Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis 28 ga watan Disamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Ba kasala ba gajiyawa, muna ci gaba da yin kuka zuwa ga mahaliccin kowa da komi ta hanyar roƙon shi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya sa mu nisance ta. Masu iya magana suka ce rigi-rigi sakwab. A shekaran jiya kusa kowa ya gani ya kuma ji irin kalaman ɓatancin daga bakin Ya'u Bakar Sangare wanda waɗannan sojoji suke kira a matsayin ministan harkokin wajensu sakamakon zuwan da yi a ƙasar Maroko, ko kuma mu ce kama hannun shi da ministan harkokin wajen sojojin ƙasar Mali ya yi taƙim taƙim ya kai shi ƙasar Maroko zuwa ga ƙasashe mambobin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka sai da yawo, inda ya danganta su kamar shakiye ne, suna taka doka da oda, ba su san abin da suke yi ba. Kwatsam sai aka gani ya Abubakar Sangare ya tuma bai sabka ko ina ba sai a ƙasar Algeria. Kowa ya san irin yadda dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar Morocco, wanda yake daɗaɗɗen rikici ne game da al'amarin yankin Saharawi ko kuma ce Polisario. Kuma ko ba komi, ita ƙasar Morocco tana nan tana kamun ƙafa, tana neman shiga a matsayin mamba cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka sai da yawo. Abin da kuma ya ƙara ba mutane mamaki shine maganganu cike da tumƙa da walwalewa. Ya Abubakar Sangare zuwan shi ƙasar Algeria sakamakon bayanan da ya a gaban manema labarai bayan ganawar da yi da takwaransa na ƙasar Algeria, ya ce ai suna nan suna tattaunawa da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka sai da yawo, komi na tahiya salim alim, duka abubuwan da ya kamata a yi na tattaunawa domin ganin cewa cikin gaugawa an hidda Nijar cikin wannan mawuyacin hali da take ciki, sun gane ma juna da sai da yawo da dai sauransu. Wacce ce ƙarya cikin waɗannan maganganu biyu? Morocco ne aka yi ƙarya ko kuma Algeria ne aka yi ƙarya? Alama ce babba wadda take nuna cewa waɗannan mutane ci gaba da yawo da hankalin al'umma ne suke, ba damuwarsu ba ce halin da Nijar ta shiga da kuma 'ya'yanta sakamakon taɓarɓarewar tattalin arziki, sakamakon raɗaɗin takunkumi da yi ma wannan ƙasa kanta, sakamakon taɓarɓarewar matsalolin tsaro waɗanda ana ganin cewa kwana a tashi sai ci gaba da taɓarɓarewa suke yi. Sace-sacen busashe, kai hare-hare cikin ƙauyuka, mutane ba su samun ana kawo musu agaji cikin gaugawa, talakawa suna nan suna kuka sakamakon ci gaba da macin kalangu da ake musu akan cewa sai sun kawo kuɗin labusannu ƙwaryar nan ta tarbace. Mutumin da suka kai a matsayin shugaban gunduma farfe wajen yankin Gwate, kowa ya ji da ya hito ya kwaɗi da babban murya, mutane maza da mata da ƙananan yara waɗanda yake suka rasa matsugunninsu a kaɗan sun kai 19,000. Ƙarewa da ƙarau sun rasa inda za su tsugunnawa da ransu, a biya zame musu aljannan masa, ƙasa zahi sama zahi. Kowa ya san babu lahiya a ƙasar. Albashi kukan salula ne kawai ake ji. Al'amurra duk sun shagule, aiki babu, tabbata babu aiki. Za a zawa a gamu, a yi abin nan da aka saba, a yi kuwa domin a ci gaba da riƙe mutane a ramfuwan eskadiri. Ko da yake alhamdulillahi komi ya fara hitawa hili sannu a hankali. Duka-duka cikin an daɗe a kai ranar Asabar 30 ga wata, to za a gani hilin eskadiri an wace babu kowa. Wanda ke zuwa eskadiri don dai kawai ya ciyo shinkafa ko ya samu guntuwar ƙafar kaza ko ya je a yi abala France, ko kuma wanda yake shi dai Abi yarima a sha kiɗa ne, bindin kaza ne, duk inda iska ya kaɗa can ne yake yi. Cikin iyawar Allah sai Allah laba an diba an hanga an ga babu kowa ramfuwan eskadiri, saboda hatta karakunan da aka aza sai an kwashe su, domin an matsi lemu, ruwan da ke cikin shi sun tarare, yanzu kenan dole a yada kwalkwashi. Abin nihi a wannan magana, waɗannan masu cincirindo su taru ramfuwan eskadiri suna kiran Labusan Nuno, magana ƙasa ta ƙasa ce. Daman mun gaya muku mun ƙara, lokaci ne da an ƙare da su, aka yi unhwani da su, za a yi shikwa da su. Nan ba da daɗewa ba za a ga an fara kame wasu daga cikinsu waɗanda suka shiga gaba suna kuwan Labusan Nuno ta hanyar kai su gidajen kasu. Saboda ko yanzu an fara yi ma juna kallon hadarin kaji, wasu ma maganganun har sun fara kaiwa ga zage-zage. Wasu daga cikinsu ana ji cikin group WhatsApp suna yin magana suna cewa ai su sun makara, yanzu ne ma suka gane amfanin wasu maganganu da su mace suka yi ta yi a wani lokaci aka ƙi gane musu. To ire-iren waɗannan maganganu su za su sa a kai da yawa daga cikinsu gidan maza. Mayya ta canye ɗiyan makwabta sun ƙare, yanzu dole ta koma ga cin ɗiyanta. Su sojojin tuni sun yi abin da ake ce ma yaro ya san mata armenai in ba mai farin zane ba ƙazama. Duk da bugun gaban da wato su 'yan Labusan Nuno ƙarƙashin jagorancin Front Patriotique suke yi, an ga cewa an yi kasta an sha kanwa. Matar da sojojin suke son su aura, shin ƙarya za ta sa amarya lalle ko kuma kwatamci za ya samu masa ragama? Duk da yake mun san cewa sai fa ga idan ta gana baduku. Murnar da 'yan Labusanni suka yi ta yi nan da ɗan lokaci kaɗan tana shirin zama wayyo ni wayyo kaina. Saboda a nasu tunani sun yi zaton Cani shine zarumin zarumai, shine Sankara na zamani, sai daga baya suka gane cewa duka dai kanwar ja ce, ja ne ya kwaɗo kuma ja ya ɗoke. Yanzu ne suka gane wane ne General Tchiani. Ashe mutumin nan ne da aka shekara 12 ana damawa da shi cikin ƙasarmu ta Nijar. Yanzu ne suka gane ashe General Tchiani kin nan ne wanda suka shekara 12 suna zagin shi ciki da bai. Sun aza wani sabon Cani ne, sai yanzu ne suka gane ashe Canin ya fara hiddo mai ta shiga hili. Canin nan ne da suka sani gungurin ɗan siyasan nan. Lokaci, kamar yadda muka saba gaya muku, shine alkali ne. Kenan wannan abin da 'yan Labusan suka yi shine ake ce ma ihun ka banza. Duk da bugun gaba da suka yi ta yi, suna tunƙaho, suna kirari, suna cika, suna bacewa, suna danganta kansu da su mayaƙa ne waɗanda yake sun taka rawar a zo a gani, sun samo ma jamhuriyar Nijar wani sabon lunkwashi, sun samo mata sabon 'yanci, wai sun kore turawan ƙasar Faransa. Saɓanin abin da in an je lugu za a gani a dalilin gwagwarmayar da mazan jiya suka yi irin su Sarauniya Mangu, sakamakon cewa a'a da suka yi zuwa ga su Kaftan Voulet Shanuwal da suka Jumaju, irin su Kawusan da ta gama, da su Ahmadu Kuran Daga, da su Bawa Jangwarzo. To marmakin a ga zarumai irin waɗanga mazan jiya, ko kuma a'a a ga Canin mai kama da su. Babu wani abin da aka yi eskadiri sai zaman tashi mai kwaɗai, ba na tashi sai an bani. Yanzu ne mutanen Labusannu suka gano cewa ashe waɗannan sojoji ƙarƙashin jagorancin Canin da suka yi tammaha Sankara ne, ashe kallon kitse suke marogo. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.